Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da kan zo muku a wannan kafa gidan rediyon tarayya na Kaduna da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, malami da ke mana fashin baki akan wannan shiri na kimiyya da fasaha. Sunana Abba Zayan. Kamar satin da ya gabata, malam ya yi mana bayani akan rana, yadda rana take da kuma sinadaran da suke cikin rana. Ya mana bayani akan zafin da rana take da shi, har inda malam ya zo ya kawo mana ayoyin Alkur'ani a inda Allah ya faɗi rana. A yau a nan ne za mu dasa. Allah shiga malam, assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wancan sati kana gaya mana, duk da dai ka ce Allah ya ambaci rana a cikin Alkur'ani mai girma su 32 Na ce a ɗan faɗi kaɗan.
Da biyu.
To ka fara baka kai aya ba. Zan so ka ida mana ayoyin da ko kuma wasu daga cikin ayoyin, kayi kaman guda uku. Mu ji biyar za mu samu ko kaɗan muka samu kafin mu dawo kuma akan ita rana ita kanta.
Haka.
Allah shiga wata mala.
Na'am. Eh, ƙwarai kuwa, da mun faɗa a baya cewa Allah ya faɗi kalmar rana a shams so 32 da al-shams.
Da biyu haka.
Akwai ma inda ya faɗa so ɗaya na shamsan, ba al ɗin, ba a shams ɗin, so ɗaya shi wannan.
Na'am.
Shamsan wala zam harira. To mun magana akan inda ya faɗa a suratul Baqara ɗaya kenan, suratul Araf biyu, Yasin, Yunus, suratu Yunus.
Da suratul Yasin. Yunus.
Can Yunus nake son in ce.
To.
Suratu Yunus nake son in ce, sai na ce suratu Yasin.
Okay, to.
Suratu Yunus, wanda shine huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila.
Na'am. Na'am.
Sannan yayi magana a suratu Ra'adi, sannan sai suratu Yasin din.
To.
Shine yanzu za mu shiga.
Na'am.
Allah a suratu Yasin aya ta 38.
Na'am.
Shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi rana. Kuma inda point ɗin da kai mun tambayoyi baya kenan. Shi yasa ma na ɗauko wannan domin mu ji fassarar, mu shiga nan gaba za mu shiga fassarar malamai game da shin rana tana tsaye ne ko tana tafiya ne.
To. Masha Allah.
Shine Allah yake cewa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim.
Na'am.
Wato rana tana gudana ga matabbatanta. Wannan shine yadda Allah mabuwayi masani ya kaddara.
Shi
Tana gudana a matabbatanta ko tana To wannan malamai sun yi fassara da yawa a duniyan gabashi.
inda Allah ya tabbatar da ita. Matabbata.
Sai wasu suka fassara tana tafiya ne, wasu suka fassara tana tsaye ne, wasu suka fassara a tana tsayen tana juyawa ne, amma a wuri guda.
Tana juya a matabbatarta.
A matabbatanta. To za mu je inda malamai suka yi fassaran wannan ayan da wasu bayanai daban.
Na'am.
To kuma saboda muhimmancin rana, Allah ma har rantsuwa da ita yi.
Haka ne.
In haka duna suratul Shamsi, kaga ma suratul Shamsi, Alqur'ani ma surar rana, suratul Shamsi the third aya ta 1, Allah ya ce wa shamsu wa duha, ga ma ana haka kawo wa shamsu wa duhaha.
To. Rana. Wa shamsu wa duha. Na'am. Na'am.
Ya rantsi, Allah yana rantsuwa da rana, wato Allah ya ce ina rantsuwa da rana da lokacin luha ɗinta. To shi ma kwanaki kayi min magana a shiri na baya, zafin rana da to har duha ɗin, lokacin sanyinta, walha, lokacin walha da Hausa ana cewa lokacin walha, Irin kamar ƙarfe 8 da rabi, 9 zuwa to yawa.
Eh. Lokacin walha. Eh, ai dama ina nan yau ma sai na sake ɗauko tambayar. Eh.
To shi ma akwai wannan bayanin. To kaji waɗannan ayoyi guda shida Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo.
Da Allah ya kawo Alkur'ani.
A Sahih Muslim ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ashams ashams. Akwai hadisai da suka zo.
To.
Sahihul Bukhari kawai yana da irin wannan ashams da aka faɗa ya kai so 20 da wani abu, kamar 26.
To Allah shiga ta malam.
Saboda haka yana magana akan alaman sa'a, yake cewa dulu'u shamsi min magharibiha.
Eh.
Shi ma ka tambaye ni a can baya.
Na'am.
Za a samu lokacin da rana za ta bullo daga yamma maimakon ta bullo daga gabas da aka saba.
Na'am.
A Sahihu Muslim juz'i na 14 shafi na 93 hadisi na 5162 akwai wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani wuri ne mai sarƙaƙiya da za mu shiga.
To Allah shiga ta malam. Yawwa. Eh, to ni tambayar da nake ma so in yi kafin mu dawo ga zafin rana.
Tun da ka fara, mun fara fahimta. Ina son mai sauraro a fahimta da kyau. In akwai tambayoyi, ga namba da za a bugo da Allah. 07018360173, 07018360173. Da Allah text kawai muke buƙata. Sai a yi tambaya kuma a sa suna. Menene bambancin zafin da rana ke kawowa da zafi? Me bambancin wannan zafin da rana ke kawo mana daga sama? Saboda akwai lokutan da Allah shiga wata malam da safe ga ranai amma da sanyi. Da rana tsaka ba a cewa komi, akwai zafi. Kuma da yamma akwai rana amma da sanyi. Me yasa, me ya bambancin wannan lokutan da yanayi da zafin da suke bambanta?
To abin da ya sa shi ne, ka san can a darasinmu na baya a falaki, mun maganan falakin duniyar ƙasa.
Eh. Haka ne.
Muka ce ƙasa tana juyawa. Tana juyawa kamar rawan twist.
Haka.
Kuma tana tafiya.
Kuma da sauri.
Eh.
Na'am.
Har tana tafiyan da yakan kai kilomita 28.8 a kowane sakan guda.
Haka ne. Ƙwarai. Kwarai da gaske. Haka ne, 28.8.
To wannan juyawar da ƙasa take yi cikin awa 24 za ta kalli rana daidai santan inda take. Wato kamar ka samu mutum babba.
Wajen koronan kenan.
Eh, yawwa, da coronan da photosphere.
To.
To wato idan ka samu rana tana juyawa.
Eh.
To ƙasa ita ma tana juyawa. To yadda take zagayawa ƙasan, ita kanta tana zagayawa a kan kanta, sannan kuma tana tafiya. To zagayawa a kan kanta yanzu shi kake tambaya.
Na'am.
Tana zaune cikin awa 24 rana za ta kewaya da kanta, eh.
Tana da'ira. Eh.
Kamar ka samu mutum babba, sai a samu wani ɗan kafa a hasko mishi torchlight. Shi kuma yana tsaye daidai inda hasken torchlight ɗin ke fita. To shi a waje ta can sai yana juya kanshi. Yana zagaye, yana jiri-jiri misali, katantanwa.
Na'am. Eh.
Kaga akwai lokacin da ranan, ai fitilan zai haska idon shi.
Bayan shi.
Ya zai haska bayan shi.
Na'am.
In ta dai wajen ƙirji ne, zai haska wajen ƙirjin shi, wajen kafaɗun shi da sauransu.
Haka. Eh. Haka. Na'am.
To haka ma rana da ƙasa dangantakansu yake. Ita ƙasa tana juyawa. To idan ta zo ta juya, tana juyawa, tana juyawa, sai ta zo inda rana za ta haska ta. To a hankali a hankali da take juya ne sai ga hasken ranar na ɗan zuwa, kana ganin hasken kaɗan har sai ga kundo ranar ya fito. Saboda daidai inda kake zaune lokacin ƙasan ta juya daidai inda rana take.
Na'am.
To sai kai ta gani tun tana ɗan bullowa da sanyi sanyi, lokacin ma da sanyin asuba.
Yawwa, eh.
Yawwa, to kana ƙasa tana juyawa inda zai zo wajen hasken ranar.
Alfijir ya abu nan.
Yawwa, saboda haka da an fara zuwa wajen hasken ranar sai ka ji zafi zafi na zuwa. Sai kuma ka ga haske hasken ranar ma kana ganin jau, amma ba kundo ranar ba.
Eh.
Saboda haka sai can ka ga kundo ranar ma ta fara fitowa. To ranar ba ita take fitowa ba. Ƙasar da kake kanta ne da take juyawa.
Me yake?
Sai ka riƙa ganin kamar ranar ce take bullowa.
To. Wato mu ke juya, duniyar muke juyawa.
Eh, yanzu misali da za ka samu tsinnaka.
Na'am.
Tsinnaka ɗan ƙarami, ka samu ƙaton masaki ka saka shi a ciki.
Eh.
Shi kenan sai ka riƙa juya masakin. Shi zai ta harkan shi ai bai sani ba.
Eh, ƙwarai.
Kana juya masakin a hankali zai ta harkar shi, bai san gabas ba, bai san yamma ba, bai san kudu ba, bai san arewa ba.
Eh. Ƙwarai.
Lokacin da ya zo inda haske yake shi zai ga haske.
To.
To haka ma mutum, samu mutum ka sa shi a jirgin ruwa, babban jirgin ruwa irin mai cin ton ton kamar 70,000 ɗin nan misali.
Na'am.
In yana tafiya, in an jirgin ruwan na tafiya ba zai san me ake ciki ba.
Sai dai kawai in kamfas ne yana da shi ya ce ga
To ga jirgin sama ma ƙarami in ya hau sama ya yana daidai ya stabilize ba za ka riƙa sanin ma yana tafiyan ba.
ba gabas. Tunda sai dai kawai ka kintaci wani wuri kai sallah.
To ka gani, to saboda haka, saboda girman ƙasa da mutum ke kai ba zai iya sanin wannan juyawan da take yi ba.
Na'am.
To amma ita kuma da take juyawa saboda girman rana, to in ta juya sai ta zo inda kake zaune sai a ga haske, to kai rana take bullowa a lokacinka. To idan wani na opposite ɗinka shi dare yake gani.
Tunda ita ta juya.
Ita ta juya.
Kuma Allah ya yi ikon shi ranar tana juyawa, kamar misali mutum yana juyawa, inda ana juyawa ne da yawan da gudun da rana take. Ya kamata a ce muna ta faɗuwa saboda mi, amma Ubangiji da ikon Allah ya kawo ana juyawa ba ma mu ji.
Yawwa. Saboda girmanta da take da shi da kuma rawan da take yi da juyawan da take ba tangal-tangal take yi ba.
Na'am. Tana katantanwa ne.
Eh, ba tana motsawa tana jijjiga ba ne.
A hankali take yi.
Tana yi ne daidai yadda take yi. A da gudun ma take yi amma ba tana jijjiga ba ne.
Ai misali yanzu irin jiragen nan masu gudun gaske wanda yakan tafiyan kilomita 200 300 a awa guda.
Na gane.
Me ba ka jin wani bambancin ya kama gudun.
Wannan gaskiya ne. Sai dai ƙara kawai za ka ci.
Haka jirgin sama.
Eh.
Jirgin sama ma shi ma da yake tafiyan kilomita 800, 1000 ko ma fiye da haka a awa guda, in ya zauna daidai shikenan, ba za ka ji wani bambanci ba, wallan za ka ce yana ta jijjiga ka har ka ji baka jin daɗi.
In ya sai ɗauki saiti shi kenan. Mm.
To haka ita ma ƙasa yadda take juyawa. To sai ka ga in ranar tafi, in ta juya daidai inda ƙasan take haska rana, sai ka ga rana.
To,
Saboda haka a hankali a hankali tana ƙara fuskantar ranar, zafin na ƙara zuwa maka. To shine za a ga daga hantsi sai a fara zuwa, sai ka ji zafin rana, ka ji zafin rana har a kai 12 rana. To daidai lokacin 12 rana duniyar ƙasa ta juya tana kallon ranan sosai ke tsakiya, eh, direct.
direct. Shi yasa ake cewa tsakiyar rana.
Eh, wannan shine da Larabci yau suke ce mishi shakalun amudiyun waƙatiyun, suna ce mishi bande A da Turanci.
Rana tsaka. To. Mm.
Wato daidai lokacin da rana yake zuwa amma ta ɓangaren lokaci a tsaye take haska. To daga zarar an wuce 12 kuma ana tafiya.
To an fara kuma rakiya.
To daga nan an fara wuce inda hasken ranan ke haskawa, ita duniyan ta fara kewayawa daga inda hasken ranan ke haskata, sai kuma a fara jin sanyi-sanyi, sai a fara jin sanyi-sanyi, sai a fara jin sanyi, sai ga an kai la'asar, sai a je ga la'asar ɗin sakaliya ma, sai a je lokacin da kuma ƙasa za ta ɓace daga hasken rana.
Sai magariba. Almuru. Eh.
To lokacin da ƙasa ta ɓace, ƙasa ta ɓace daga hasken rana, amma sai a ce wai ranan ta faɗi ne.
To. Sai dare ya shigo. Ta faɗi.
To ai bata faɗin ba.
Ta buɗe can wani. Eh.
Eh, dan da zaka tambayi mutanen Amerika in kana Najeriya ne, daidai lokacin da rana ke faɗi kai waya Amerika ka ce ai rana ta faɗi, sai mu ga ce muna kallon ta lafiya lau.
Su sannan suke. Wannan gaskiya ne. To
Ha kuma in kana Saudiya ne ƙarfe misalin 7 na yamma ka bugo ma ɗan Najeriya waya sai ka ce mishi rana ta faɗi, sai ce ai mu yanzu ƙarfe 5 ne, ga rana ina kallon ta ƙuya.
sai ce ma tara. Eh, ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
In ma da azumi ne ce ai mu har mun sha ruwa.
Eh.
To ka gani, saboda yadda ƙasa ke juyawa ne, ba wai ba ranar ke juyawa ba, ƙasar ce da take juyawa.
To ina da wata tambaya malam.
Na'am.
A duniyar nan akwai inda suke yin wata uku watanni a cikin yanayi guda ɗaya.
Mm.
Sai ka ce in dare ne za ka ga sai sun yi watanni da dare da rana, su kawai sai dai ka yi amfani da agogo.
Mm. Eh.
Dare za a yi ta gani sai yanayi ya canza, kuma in suka fara ganin rana za a yi sai dai ka yi baccinka ka tashi ga rana.
Mm.
Me ina muka samu wannan bambancin kuma?
Wannan yadda duniyar ƙasar da muke zaune ne. Ka san duniya kaman ƙwallo take.
Haka.
To duniya da take kaman ƙwallo, in ƙwallon ka ɗauka ba ƙwallo ƙarami ba ne, rundumomin ƙwallo ne babban gaske. To sai ka ɗauko ɗan tsinnaka, wanda ba da bayanin tsinnaka.
Mm.
Sai ka ƙwallon na gaban ka, sai ka sa tsinnakan a saman ƙwallon. To in yana saman ƙwallon, rana za ta fi hasko shi ai, domin ranar tana hasko shi sosai.
Eh, za ta haska shi. Haka.
In yana can ƙasa kuma ƙasan ƙwallon, rana ba za ta hasko shi ba. To wannan shine ake samun northern equator da southern equator.
To. Na'am. Haka.
A ce north of the equator and south of the equator.
Haka.
To wannan shine ake samu. Kaga wuraren Antarctica, wajajen Australia, su ko da yaushe rana ba ta hasko su, sai su daɗe ba ta hasko su ba, saboda suna ƙasan duniya ne, kamar ƙasan ƙwallo, wanda in hasken ya zo ba zai haska su sosai ba.
Mm. Mm. Mm.
Kuma daidai wannan lokacin ka san ƙwallon tana juya, ita ce duniya.
Tana kuma juyawa ƙwarai.
Eh, to sai lokacin da ta ɗan juyo ta zaga inda rana za ta ɗan hasko ta kaɗan, sai a gani na 'yan awanni, sai a ga ana dare ya fi yawa sai 'yan awanni.
Sai a tuna da su. Mm.
Haka kuma idan ana saman duniya ne, to saman duniya shine kuma arewa. Shi kuma ana saman duniya an fi ganin ranar saboda ita ranar tana hasko sama ne sosai, tana haska su ko da yaushe.
Tana haska su. To.
Sai a daɗe kuma shi rana ake ta yi. Kaga mu kamar mu Afirka da Najeriya ai muna tsakiya tsakiyan duniya ne, tsakiya tsakiyan ƙwallon duniya ɗin nan muke.
Mm. To, eh. Na'am.
Saboda haka shi yasa zaka ga ƙasashen da suke irin wannan, wanda suke ƙasan kudu da tsagon rana, equator, tsagon ƙasa kai, tsagon ƙasa, south of the equator da kuma north of the equator, za ga su sun fi samun tsaka-tsakin rana. Wato rana awanninta ta yi daban yini, a samu yini awa 12, awa 13, awa 14, a samu dare awa 12, awa 13, awa 14.
Mm. Awa 13.
Eh, shi ma saboda haka daidai da yadda ƙasar take juyawa, shi yasa ake samun waɗannan bambance-bambancen.
To Allah shiga bata malam.
Na'am.
Mai sauraro ana tare da gidan rediyon tarayya na Kaduna kuma shirin kimiyya da fasaha a musulunci tare da
Ma shi ma duniyar rikici. Malamai na duniyar gabashi na musulunci, na duniyar yammaci sun yi bayanai mabambanta a wannan, amma mun iya haɗa, mun yi magana haka. Misali, shin rana tana tsaye ne ko tana tafiya ne? Shi ne abin da yake shi ne masana da dama sun yi magana game da shin rana tana tafiya ne ko tana tsaye. Duniyar gabashi tun farko akwai wanda suke ganin tafiya take. Ka ji ɗaya ko?
Na'am.
Wasu suke ganin rana tafiya take.
Na'am.
Wato za ta taso daga in ma daga gabas ɗin ne misali ta yamma.
Yawwa, ta yamma.
Eh, duniyar gabashi wato duniyar musulunci kenan, wanda suke ganin tafiya take rana.
Tana haka.
Eh, tafiya sosai, ta motsa daga wannan bigire zuwa wancan bigire.
Daga gabas yamma.
Ta yamma. To sannan kuma abin ɗaya kenan. To sannan kuma akwai wanda suke ganin kuma cewa ba ta tafiya amma tana motsawa a wuri guda. Misali, bari in ba da, ko ya san fanka a yanzu.
Da tana da zafi.
Da ana zafi ko fanka, yawa, fankan ta soro wanda ake ce mata silin fan.
Matsayin ko silin. Silin. Mm.
Kunna mana fanka, sai ka kunna.
Na'am.
Misali tana da lamba 1 zuwa 5. Lamba 1 shine mafi mara gudu, 2 ya fi ɗaya gudu, 3 ya fi ɗaya.
Mm. Mm. Huɗu kuma biyar.
Sai ya ce mana, sai ka sa ɗaya, ya ce kai ana zafi, sa mana mai gudu.
Haka.
Sai ka sa kamar lamba 3 ko 4 ko 5.
Eh.
Wani da ya shigo kila ya shigo ɗaki ya ce kai wannan fanka ta cika gudu.
A rage ta.
Ba ma ta fita daga ɗakin, amma tana ta gudu a wuri guda ko?
Ba ta fita ba. Eh.
To wasu haka suke fassara rana.
Tana ɗan
Tana gudu, tana juya da gudu ta amma a wuri guda. Kamar yadda fanka take yi, amma fankan irin na silin.
wato wuri ɗaya kawai take
Eh, ko motsa ba ta yi amma tana yi wuri guda. To akwai wanda suke ganin haka nan. Sai dai a hakan takan ɗan riƙa ta ɗan sama haka, ta ɗan ƙasa, wanda ita fanka ba ta yin wannan.
Mm.
Ko ta ɗan motsa haka kaɗan ya dama, ko ta ɗan motsa hagu kaɗan, tana wannan revolution ɗin.
Hagu.
To wasu suna ganin su haka take yi kawai, amma ba wai ta taso daga gabas ta yamma ba. Kaji na biyu kenan na masanan ko?
Na'am.
To sai kuma wasu kuma wanda suke ganin tana motsawa amma motsawan irin na sassarfa ne a da'ira mara tazara mai nisa. Shine in tana motsawan kamar yadda ban gana, amma za ta ɗan motsa, ta ɗan kalwaɗa dama haka kaɗan, ko ta ɗan kalwaɗa hagu, ko ta ɗan gaba kaɗan, ko ta dama kaɗan, amma ba ta nisa.
Eh.
Kaga fahimta ta uku kenan wanda take ta saba da ta biyu.
Na'am.
To duka sai mutanen da tun kafin zuwan ma musulunci da suka yi nazari a duniyar musuluncin kenan, sai suna ganin kawai abin da za su yi su siffanta rana da tafiyanta da huzuruf.
Na'am.
Akwai wani abu da larabci da ake ce mishi huzuruf, da turanci ana kiran shi human top. Human top da Hausa shine irin abin da yara kura, kila an san kura, kuran yara.
Mm. Mm.
Ka san yara sukan samu, musamman yaran ƙauye, yaran karkara, sai a samu sakaina, sai a huda sakainan da ɗan zare, sai a sa, sai a yi ta juyawa da hannu, hannun hagu na juyawa da dama, sai a riƙa ja, sai sakainan nan ta yawo.
Mm. Na'am. Mm. Haka. Tana ƙara tana wu wu wu. Ai ‘yan bariki ba sakaina suke sawa ba.
Abin nan gwangwanin kamar kwankwalatan ko abin sha a kwankwaɗe shi, yawa, ko gwangwanin madara a fafe shi a sa.
Ƙwanƙwalato ne gwangwani sai a buge, sai a sa ƙusa a fasa. Haka malam. Haka.
To wannan irin yadda yaro ke ja ɗin nan, wannan abin yana zu yana juyawa.
Mm, yana zu eh. Mm.
To ai kaga yana wuri guda ne tsakankanin hannun shi ɗin nan yake kawai, ba zai zo ya taɓi hannun dama ba, ba zai taɓi hannun hagu ba, amma kuma yana juyawa.
Yana wuri guda. Shi ke yi. Mm. Mm. Haka.
To sai suna siffata rana haka ne take. Nan ɓangaren da yake ja bai sa ya matso shi wannan sakainan ko wannan kwankwalatan, nan ma na hagu bai sa ya matso. Saboda mene? Saboda abin da muka yi a can baya ɗin nan, centrifugal force da centripetal force, alƙuwar jazabiyar kharijiya wal quwwal jazabiyar dahiliya, wato ƙarfin fisga na waje da ƙarfin fisga na ciki.
Force da ƙwarai ƙwarai da gaske. Na'am. Ok. Na ciki. Haka.
To wannan shine khuzuru ɗin. Har ma a larabci suna faɗi a wani harshe na waƙa, darirun ka khuzurufil walidi amarrahu tatabbu'a kafaihi hina yajri fatasbutu ko fayasbutu. Wato shi ita kura, kuran yara kenan, ba kura mai wanwan ba, ba haina ba, huzuruf imin top, kaman Kuran yara, wato makaho, makaho kaman kuran yara yake.
Na gane. Eh. Wanda suke na.
Yaro in ya sa kuran yara sai ya sa a hannayen shi tafuka biyu, ya dunga juya shi, ya dunga juya shi. To wannan makahon shi bai iya zuwa ko ina, sai dai ya dan gewaye gewaye wuri guda kawai. Ina siffanta wani makaho da irin wannan. To kaga yanda su suke fassara yanda rana take kenan. To duka inda za mu koma mu gano shin yaya abin yake, tunda mahalicin abin shine Allah tabaraka wa ta'ala.
Haka.
Wato mahalicin ita rana shine Allah tabaraka wa ta'ala. To ya faɗa shine inda malamai suka yi ta fassara a suratu Yasin, ayat nan da na kawo maka a baya, nake cewa nan ne malamai suka yi ta magana. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim.
Na'am. Zalika taqdirul aziz al-alim. Ƙwarai.
To fassara inda aka tsaya kalma ƙwaya biyu ne, mustaqarrin laha, rana tana gudana ga matabbacinta, ko rana tana gudana a matabbacinta.
Amma matabbaci.
In aka ce rana tana gudana a matabbacinta, ma'ana tana wuri guda kenan, amma tana gudu kamar yadda kuran yaro ɗin nan ke juyawa, kamar yadda silin fan take juyawa, ka ce tana gudu amma kuma tana wuri guda.
Wato matabbaci, tunda in aka ce matabbaci a inda abu yake aje, inda yake in ka zo za ka same shi ko da yaushe.
A inda abu yake, na gode ƙwarai kuwa, nan za ka zo ka same shi ko da yaushe, amma kuma yana ta aikin shi,
Eh, yana aikin shi amma nan ne matabbacin shi.
amma nan ne matabbacin shi.
Inda ka je ka dawo za ka same shi.
Yawwa, kamar yadda fankan ɗaki ɗin nan, duk inda ka je ka dawo za ka ganta dai a cikin ɗakin, tana nan a wurin.
Haka. Tana nan maƙale. Eh.
Saɓanin ka ɗauko mota ko keke ka ce mota na gudu, ka san za ta tashi ma daga wani gari ne ta je wani gari, ba ta da matabbaci.
Eh. Ai ba ta da matabbaci. Sai dai kawai ta tashi daga wuri zuwa wuri kaza. Ba za ka ce ga inda take ba.
Aha, yawa,
In ba dai ta lalace ba.
To abin da malamai suke fassarawa kenan. To da suka zo suka ce to bari mu kawo wasu daga cikin fassaran da malamai suka yi. Misali a cikin Alkur'ani, wannan wani tafsiri ne da aka yi wanda yake Mushaful Masjid al-Aqsa, sunan littafin kenan na Qur'ani fassara, sunan littafin tafsirin kenan, ana ce ma littafin tafsirin Mushaful Masjid al-Aqsa. Shi da ya zo fassara li mustaqarrin laha, sai suka fassara suka ce ila mawdi'in wahidin, a wuri guda, tana zuwa ga wuri guda.
Shi kenan. Shi kenan.
Wani fassaran kuma sai suka ce ila waqtin wahidin la ta'aduhu, za ta yi tafiya amma zuwa wani lokaci guda wanda yake ba za ta wuce ba. To har yanzu da saura.
Tun daga saɓanin abu.
To me kenan? Sai aka samu shi kuma wani malami, Marmaduke Pickthall, wani malamin duniyan gabashi ne shi ma. Shi da ya zo fassara wannan da turanci sai na cewa and the sun runs on and to a resting place.
Na'am.
Resting place.
Eh.
Tana gudu amma zuwa inda take hutawa, wurin hutawa.
Shi kenan.
To har yanzu dai da sauran bayani.
Akwai magana.
Sannan sai kuma aka samu shi ma wani littafin tafsirin da ya fassara. Wannan littafi shine wanda yake na King Fahad Complex for Printing of the Holy Quran na Madina, ƙasar Saudi Arabia. Su kuma sai suka fassara ne da cewa and the sun runs on its fixed course for a time appointed. That is the decree of Almighty, the All-Knowing. Suka ce the sun runs on its fixed course for a time. Tana gudu amma a wurin da take tabbace take gudana. Abinda suka fassara kenan. To me kenan?
Shi ne.
Sai a Hausa muka ce to bari mu iya fassara waɗannan abubuwan mu ce a Hausa. A Hausa abin da ake nufi shine kuma rana tana gudana a wani matabbaci nata. Tana gudana a wani matabbaci nata, ba zuwa ga wani matabbaci nata ba.
A wani matabbaci.
Dan Allah tabaraka wa ta'ala idan yayi bayani to akwai hikima a bayani. Haka kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ne wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ba ila mustaqarrin laha ba. Akwai ma'anan ila zuwa ga, li mustaqarrin ko ga wurin.
To. To.
Abdullahi Yusuf Ali shi ma a comment ne na Qur'an, shi ma haka ya dinga wannan bayanin na cewa rana fa dukkan gudun da take da ko menene a wuri guda take tsaye, ya kawo wannan. To inda malamai suka fassara kenan. To amma akwai malaman da nake ce maka su kuma suna cewa ne ranar tana tashi ne daga gabas ta yamma.
Eh.
To shine akwai wani hadisi Sahihul Bukhari, littafin Sahihul Bukhari, wanda yake hadisi na lamba 2960, yana cewa haddasana Muhammad bin Yusuf, haddasana Sufyan an al-A'mash an Ibrahim at-Taimi an abihi an Abi Dharr radiyallahu anhu qala Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Abi Dharr hina garabat ash-shams, atadri aina tazhab? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala innaha tazhabu haythu tasjudu tahta al-arshi fatasta'zin fayuzan laha wa yushaku an tasjuda fala yuqbalu minha wa tasta'zin fala yuzan laha yuqalu laha irji'i min haythu ji'ti fatallu min magribiha fazalika qawluhu ta'ala wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim.
Na'am. Na'am.
Wannan shine hadisin da ya kawo a Sahihul Bukhari. Sahihul Muslim ma ya kawo irin wannan. Musnad Imam Ahmad shi ma ya kawo wannan hadisin Abu Dharr al-Ghifari.
Na'am.
To gashi ana mun wainan baya na lokaci.
Lokaci.
Shiri na gaba mai fassaran wannan sarƙaƙiyan.
Na'am. Yawwa, hadisan nan da sarƙaƙiya nan ba, to Allah shi nuna mana.
Insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
A nan kuwa muke godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da shi Dr.
Amin, amin.
Alkali Lawal Sule Abdullahi Zaria da samun dama da aka yi. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla.
A madadin Hamza Abubakar Malumfashi da Ahmed Hassan Dan Kurmi, ni ne Abba Zaya nake cewa Allah shi ba mu alkhairi. Amin.